Yanda za ka buɗe MetaTrader 5, sai ka zo a nan Play Store. In ka zo nan Play Store, sai ka yi downloading ɗinta kamar haka. Ga shi MetaTrader 5 ɗin da za ka ɗauko, sai ka yi downloading ɗin shi kamar haka. Bayan ka yi downloading ɗin shi, sai ka danna open. In ka danna open, zai zo ya buɗe ma haka, sai ka zo ka taɓa wannan accept. Don bari ya buɗe. In ka taɓa wannan accept, sai ka taɓa wannan demo account. In ka taɓa wannan demo account, sai ka sa sunanka na farko haka. Alal misali, bari na danna na sa sunana. Gashi kamar yadda kake gani, sai ka dawo nan ka sa sunanka na biyu. Bayan ka gama, sai ka dawo nan ka sa date of birth naka, sai ka dawo ka yi haka 1980 alal misali. Gashi ka ga ni na sa nawa date of birth, gashi 1980 August 15 1980. Sai ka danna nan. Bayan ka danna nan, sai ka dawo ka sa phone number ɗinka. Yanzu kamar haka. Zan sa 2 3 4, sai in sa 0 6 5 7 3 1 8 4 7. In ka zo ka sa haka, sai ka dawo ka sa email ɗinka a nan. Bayan ka sa email ɗinka a nan, sai ka dawo daga nan, sai ka wannan maimakon dala 10,000, sai ka zaɓi dala 3,000. Gashi zan zaɓi dala 3,000, ka ga dala 3,000 gashi ya hau, sai ka taɓa nan wurin. Bayan ka taɓa, sai ka danna nan. Bayan ka danna, ka ga gashi, sai ka taɓa done. Kaga account ya riga ya hau kenan. In account ya riga ya hau kenan, sai ka taɓa ainihin nan. In ka taɓa nan, chart zai bayyana. Yanzu kamar yadda kake gani, chart yana abun nan zai bayyana. Bari mu jira chart ɗin. Chart ɗin zai bayyana. Yawwa, to kaga ga chart ya riga ya buɗe. Chart ya riga ya buɗe haka, sai ka zo ka fara aiki da shi. Ga inda za ka fara taɓawa nan. Sai ka ga buying, selling, har zuwa wa'incan bidiyo da za ka kalla, bidiyo da muke tura wa mutane wa'inda za ka zo ka kalla. Lot size ga nan shi daidai yake 0.01. Ka ga bari mu duba account ɗinmu da dala 3,000 muka zaɓa maimakon 10,000, ka gani? Ka ga ga dala 3,000 ɗinmu a nan. Yanzu sai mu fara trading. In za ka taɓa ainihin kuɗaɗen da yake nan, ka ga inda za ka taɓa kuɗaɗen da ke nan. In za ka canza wa'innan kuɗaɗen, ka canza setting su, sai ka taɓa nan, sai ka yi deleting. Ka ga nan duk kuɗin da baka so a nan, ka ga zan taɓa delete. Yanzu zan yi a gurguje, bari in duba kuɗaɗen da bai kamata ba in bari in cire su. Bari in cire wannan rupees na, bari in cire wannan. Ka ga bayan ka yi haka, sai ka cire wannan. To duk kuɗin da baka so a nan sai ka cire. In kuma kana so ka ƙara, sai ka taɓa wannan plus. Gashi bari in sa, in kana so ka ƙara, sai ka taɓa wannan, taɓa Zuwat Gold. Ka ga yanzu na riga na taɓa Zuwat Gold, gashi ya zo ya ƙaru a nan. To duk kuɗaɗen da baka so sai ka taɓa ainihi. In ka taɓa wannan pencil ɗin, za ka ga duk kuɗaɗen sun fito da baka so. Za mu tsaida bidiyon haka. Ta wannan hanya da ka ga na yi ma, duk kuɗaɗen da baka so ta nan za ka je ka taɓa, sai kuɗaɗen ya wuce. Yanzu za mu koma baya kamar yadda yake. Duk kuɗaɗen da baka so ta nan za ka taɓa pencil. In ka taɓa pencil haka, sai ka taɓa nan delete. In ka taɓa delete, sai ka zo nan ka rinƙa taɓa wannan box box ɗin su wuce. Wanda kuma kake so ba sai ka taɓa nan ba, wanda kake so ka ƙara sai ka taɓa wannan plus, sai ka rubuta, sai ya fito. In za ka goge ne, ka taɓa wannan, in abun ya fito sai ka goge. Bidiyon ba zan bari yayi tsawo ba. Abun a ta haka ne za ka ƙara kuɗaɗen, za ka rage. Yanzu Akwai in ka taɓa wannan plus, ka ga akwai waɗanda suke nan su volatility index, amma na waɗannan sai in ka koma ka buɗe the real account ɗinka za ka ga masu kyau sun fito. Wannan dai ɓangaren forex ne da stock. In ka buɗe ainihin real account, kuɗaɗe masu kyau za su fito. In suka fito, wannan bayan ka buɗe real account ne, akwai link da komai da za ka yi amfani da shi bayan ka gama training ka buɗe real account. Da fatan kowa ya ga yadda ake buɗe. Sai ka dawo ka taɓa nan, sai chart ɗinka ya dawo. Gashi ka ga chart ɗin mu ya riga ya dawo yadda yake. Da fatan wannan bidiyon ya riga ya gamsar da mutane yadda ake buɗe MetaTrader 5 insha Allah.